Jama'a sun zama macuta. Gidan mai cuta. Mai mashin zai zo an zuba masa, wani mai motar ya zo an zuba masa, kai ka zo da taka motar baka kula ba, sai ya ci gaba da lissafi akan kuɗin wancan da ya zuba masa. Nan kasuwar Gwari ce muke zaune.
Sosai.
A nemi rubabban tumatir a ije a ƙasa, a samu wasu ƙula-ƙula a ɗora a sama. Jama'a, ana yi ko ba a yi? Wannan kaɗai ya isa Allah ya saukar muku da wannan bala'i.
Wallahi.
Annabi Muhammad ya ce wa idza atilu kitaballahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam sallallahu aduwan min ghairihi.
Sallallahu.
Idan kuka yi watsi da littafin Allah, kuka yi watsi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai ɗora maƙiyanku akan ku su tafi da sashen abin da Allah maɗaukakin sarki ya baku. Abu na biyar, wa idza mana salata, idan wannan al'ummar suka daina sallah, ibtalahum Allahu bi su'ubatil maut, Allah zai jarrabe su da wahala lokacin mutuwa. Yanzu wani ya baro arewa, ba uwa ba uba ba wa ba wani wanda ya isa ce yayi yayi ko ya bari ya bari. Saboda haka shi yanzu ya bar sallah, ya nemi wata sarƙa ya sa a wuya, duk inda waɗancan suke yana wurin. Duk abin da Allah ya haramta shi ya halasta, duk abin da Allah bai so shi shi yake so. Kuma yana zaune a cikin ku, kuna tunanin Allah zai ƙyale ku? Qur'ani ne ba mu labarin wannan al'ummar, wasu daga cikin su za su daina sallah, za su koma wasa da sallah, za su dinga wulaƙanta sallah. Fa khalafa min ba'dihim.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات.
Fa sawfa
فسوف يلقون غيا.
Wata tsohuwa ta ji Malam Yahuza Bauchi ya biya wannan aya, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa tabu'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Tace ka ji gayyar Allah, Allah ya sa suna ciki. Ita bata san gayyar bala'i ba ce. Allah ya ce masu mayewa suka maye bayan mutanen kirki, adaa'u sala, suna tozarta sallah, suna tozarta sallah. Jama'a, ku saurara ku ji. Bilal ibn Rabaha, ladanin masallacin Annabi Muhammad, bayan an gama jana'izar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Bilal ya tattara ina shi ina shi kawai zai koma garin su. Sahabbai suka taru suka roƙi Bilal ya zauna. Ya ce wa in kira sallah, Annabi ya shiga gaba ya ja sallah, yau kuma an binne manzon Allah. Ya ce gaskiya ba zan iya ba, ya haƙuri in koma garin mu. Sahabbai suka ce to yanzu Bilal, duk roƙon nan da aka yi maka ba za ka iya haƙuri ba? To ba wanda ya isa ya zauna da shi a garin nan sai Sayyidina Abubakar ne Siddiq, saboda shi ne ya yanta shi.
Na'am.
Aka je aka kira Sayyidina Abubakar, ya zo ya roƙi Bilal, ya ce an kirawo ka ne saboda kai ka yanta ni? Ya ce to mai da ni bawa ne.
Allahu akbar.
Ya ce ni dai a sanin da na yi akwai aya da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a kanka, wa mali ahadin indahu.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
illa ibtigha'a Wa
ولسوف يرضى.
Yana karanta wa Sayyidina Abubakar waɗannan ayoyi, Sayyidina Abubakar ce Allah ya sauke ka lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Ashe ganawar da ta yanke tsakanin Bilal da Sayyidina Abubakar kenan sai a filin alkiyama.
Allahu akbar.
Sayyidina Abubakar aka naɗa shi halifancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya wafati ya rasu, aka naɗa Sayyidina Umar yana mulki. Malaman tarihi suka ce ya shekara 10 da wata 6 a wani ƙauye. Can ƙarshen mulkin Sayyidina Umar, kawai ranar Bilal ibn Rabaha yana kwance sai mafarkin Annabi Muhammad Annabi ya ce ya Bilal, ko ziyara ba za a kawo mana ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Bilal ya ƙara tattaro kayan shi gaba ɗaya daga Yaman sai ina? Sai Madina. Labari ya cika garin Madina, ga ladanin manzan Allah, ga ladanin manzan Allah. Yara da basu san shi ba aka zo. Bilal yana zuwa ya shige masallaci, yayi kuka, yayi kuka kamar ransa zai fita. Aka je aka kira Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Sayyidina Umar ya zo ya tarbi Bilal. Ka dubi ƙarfin imani irin na Sayyidina Umar, amma sai da Bilal ya sa Sayyidina Umar kuka. Lokacin sallah yayi, Sayyidina Umar ya roƙi Bilal don Allah ya kira musu sallah. To ranar mutuwar manzon Allah ta dawo ɗanya jaggab.
Allahu akbar.
Bilal ya kira sallah. Sahabban da suka san Bilal lokacin yana raye, ai sai aka dawo da kuka.
Allahu akbar.
Wasu na tunanin ma manzon Allah zai dawo.
Aka idar da sallah, Bilal ya matsa gefe yana kuka. Hankalin Sayyidina Umar ya tashi, ya je ya samu Bilal, ya ce wai shin ko baka yadda da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne? Bilal ya ce a wannan kukan da kaga ina yi ba ina kukan mutuwar manzon Allah ba ne. Ya ce to sai ka mana bayanin kukan da kake. Ya ce wannan kukan da nake yi, na zo na samu kun canza daidaita sahu bayan da annabi ya bar ku ba.
Allah.
A mulkin Sayyidina Umar, a mulkin Sayyidina Umar, me ya zatanka idan Bilal ya zo mile 12 ya ga yadda wasu suke sallah, wani kafarsa ta dama ta kalli Idi ya raba, wani kafarsa ta hagu ta kalli Alimasho ne ko Alimasho. Jama'a, kun ga wannan sallar, duk wanda yake so ya haɗu da Allah lami lafiya gobe alƙiyama, wallahi ya kiyaye ta. Annabi Muhammad ya ce awwalu ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyama as-sala.
Sallallahu alaihi
Hisabin farko da Allah zai fara wa bawa ran tashin alƙiyama sallah ce. In ta yi kyau kai kyau, in ta ɓaci ka samu matsala. Saboda haka yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khamsu salawati, sallolin nan guda biyar, asubahi, azhar, la'asar, magriba, isha, katabahunna Allahu alal ibad, su ne Allah wajabta wa bayi. Man atahunna tammatan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya zo sallolin nan guda biyar a cike, an gafarta masa zunubansa. Saboda haka mu kiyaye, hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى
Wa qumu
وقوموا لله قانتين.
Allah ya ce hafizu, mu kiyaye, ala salawati, akan salloli, wa salatul wusta, da sallah ta tsakiya, wanda jamhur sun tafi akan salatul asr.
Na'am.
Wa qumu lillahi qanitin. Wa idza khalaqa al-burra bi-sha'ir wa alaqa bit-tamr ibtalahum Allah bi mawt al-fuj'a. Idan wannan al'ummar suna hada sabo da tsoho, mai kyau da mara kyau, waɗancan alburra bi sha'ir abincin Larabawa ne, ba mu da shi. Wato akan yi fasara yanda al'umma za su gane. Duk wanda ya hada mara kyau da mai kyau, ya ɗauko tsoho da sabo, to sai Allah ya jarrabe ku da mautul fuja'a. Kuna zaune da mutum ya kama tari, wahum wahum, mala'ika ya zare mai rai. Wani ya je tsallaka titi, mota ta sheme shi. Wani ya kwanta bacci, da safe a ba da postin cewa wani ya mutu. Jiya fa tare muke wurin wa'azi, yau ya mutu, jana'izarsa ƙarfe kaza. Allah ka tausaya mana.
Amin.
Fa qultu, sai Huzaifa bin al-Yamani ya ce wa manzon Allah, mata zalika zamani ya Rasulullah? Yaushe wannan zamani zai zo ya ma'aikin Allah? Kana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza khawwana al-mu'minu al-mu'min, idan aka wayi gari mai imani zai ha'inci dan uwansa mai imani, lokacin ya zo.
Inna lillahi.
Yau ku duba halin da muke ciki. Duk musibar da muke shiga da ƴan uwanmu musulmai ake haɗa baki. Yanzu don Allah, a ruguza gidaje irin gidajen da aka rusa a Mile 12, wai a ce wai ba a ma san da labarin rusa gidan nan ba. Jama'a, hankali zai ɗauki wannan abu?
Na.
Ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ina masu imani? O ba ku da yawa, o ba ku ba sa Mile 12. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasul. Kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kar ku ha'inci amanar junanku alhali kuna sani. Kar ku ci amanar juna. Wa saddaqul kadhib wa kadhabu as-sadiq.
Inna lillahi.
Annabi ya ce da kun ga mutum zai zo shara da ƙarya a ce gaskiya ka faɗi, mutum ya faɗi gaskiya a ce ƙarya ne, Annabi ya ce lokacin ya zo. Shi yasa ku dinga roƙon Allah ya raba mu da talauci. Wallahi malam, talauci masifa ne. Malam, talauci bala'i ne. Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Ɗazu Malam Abubakar Baban Gwale ya biya wasu baitoci na haɗarin talauci, amma hankalinku bai kai gurin ba. Kuma idan na fassara maka za ka gane talauci masifa ne. Wani malami yana cewa innal ganiyya idza takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala.
Wa idha al-faqiru asaba qalu kulluhum akhta'ta ya hadha wa qulta dalala. Inna ad-darahima fil majalis kullaha takusur rijala muhabatan wa jalala. Wa hiya al-lisan liman arada fasahatan wa hiya silahu liman arada qitala. Yamshi al-faqiru wa laysa shay'un dunahu wan nas taghliqu dunahu abwabuha. وتراه موقوتا وليس بمذنب ويرى العداوة لا يرى أسبابها. حتى الكلاب إذا رأت رجل فقير حرت إليه وكشفت أنيابها. Allah karɓa mu da talauci. Ku kalla da kyau, innal ganiya, shi mai kuɗi, idza takallama bil khata, idan ya zabgo ƙarya, qalu asabta, sai ka ji wani na Allahu akbar, ka dace kai, wa saddaqu ma qala, ai Alhaji wannan magana gaskiya ce. Saboda me? Kuɗi. Wa izal faqiru asaba qalu kulluhum. Shi ko malam yawo duk labarin da zai zo da shi, ko da aya da hadisi, yanzu aka ji wani ya daure a khutata ya haza, malam yawo kuskure ne maganar nan, wannan mai ganin shi da mutunci kenan. Wani can gefe zai ce kulta da lala, wallahi ƙarya kake yi. Ƙaryar ma sai ya faɗi kafin ɗin da ƙarfi saboda ya ƙarfafi talaucinsa. Inna darahima, kun ga kuɗi, shi yasa jama'a kar ku yadda da raini. Addinin musulunci bai yadda da raini ba. Saboda haka ya halarsa a musulunci ka kare mutuncinka. In yan uwanka suna ma gani gani, ɗan ranto 300,000 ranto, samu kujera, ɗau ƙafarka ta dama ɗora akan hagu, ka ɓata rai malam. Sai suka ce masu ba wani abu, kawai ka dangwali yawu ka fara kirgawa. Wallahi ranar sai ka samu ƙarin masu yi ma sallama. Allah ka raba mu da talauci. Talauci mugun ciwo. Kai ƙarshen baitin malam ya ce hattal kilabu, har kare, har ne kare, izara at rajulun faqirun, in ya hango talaka kukan shi daban ne. Wallahi ka kula da kyau, da zaran kare ya fahimci kai ma matsiyaci ne, to harrir ilaihi wa kashafat anyabaha, zaka ga yana kai ma taɓa, sai ya zare ma ido. Allah ka karɓa mu da talauci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kasratul khiyanat, ha'inci zai yawa, kowa zai zama maha'inci. Wa qillatul amana, amana za ta yi karanci. Wa kasratul masajid, masallatai za su yawa, masallatai za su yawa. Wa qalla minhum ar-raki'u was-sajid, amma ga ƙarancin masu ruku'i da masu sujuda. Wabtakharu bi nasabi al-aba'i wal ummahat, al'umma za su koma alfahari da dangin uwa da dangin uba, shi dan wane ne, shi jikan wane ne, shi bai duba shi waye shi, a shi dan wane ne, shi jikan wane ne. Annabi Muhammad ya ce wastahanatul ummu ala al-bint wal bint ala al-um, ay wahidun tu'ayyiru al-ukhra bi aibiha wa dhanbiha. Uwa za ta koma tana aibanta yarta, yana aibanta uwarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tura fihim illa sultanan ja'ira. In wannan lokaci yayi, ba abin da za ku gani sai shugabanni yan iska marasa imani. Ka ku ga annabi zai faɗi magana mai shiru ba. I fala tura fihim illa sultanan ja'iran, ba abin da za ku gani sai shugabanni yan iska. Innal muluka idza dakhalu qaryatan.
إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
Haka suke har yanzu.
وكذلك يفعلون.
Allah ce innal muluka idza dakhalu qarya, kuma masu mulki idan suka faɗo alkarya, afsaduwa, sai su bata ta. Yanzu waɗannan gidajen da aka rusa, gyarawa aka yi ko bata? Wa ja'alu aizat aliha Azilla.
Azilla.
Mutumin da ke da gidan kansa wani shekara sa 50 a unguwar nan, yau an kaskantar da shi. Allah ya ce wa kazalika yaf'aluna ila yawmil qiyamati, haka za su yi ta yi har zuwa ranar tashin alƙiyama. Waɗannan mutanen fa, iskan nan da muke zuƙa, da Allah ya danka ta a hannunsu, wallahi sai dai mu mutu. Law antum tamlikuna khaza'ina.
قل أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق.
Wa kana al-insanu
وكان الإنسان قتورا.
Allah ya ce kul ga ya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi, inda su ke riƙe da taskar rahmar Ubangiji, idan la amsaktum khashyata infaq, wallahi da sun riƙe dan kada a ciyar da mu. Wa kana linsanu Ai ko baka taba zuwa islamiya ba, daga jin katura kai ka san zai turo tsiya.
Katura.
Allah dan adam abin tsoro. Allah ka tausaya mana. Wa hakiman zaliman, da mahukunta azzalimai, hukunci na zalunci. Wa ganiyan bakhilan.
Na'am.
Zamanin zai zo ga masu kuɗi ga rowa. Shi yasa wannan al'ummar aka ɗauke uku aka bar mana uku. Aka ɗauke arziki sai aka bar kuɗi. Yanzu ba masu arziki sai masu ne. Aka ɗauke mulki a shugabanci sai aka bar mai mulki. Sannan aka ɗauke ilimi aka bar tarin karatu. Allah ka tausaya mana.
Amin.
Wa faqiran kaziban, zamanin zai zo ku ga ga talauci ga ƙarya, ga talauci. Malam, mutum ne yake riƙe da wayar 700,000, kwana 3 ba ɗora tukunya a gidansa ba. Tsakaninku da Allah akwai ƙaryar da ta wuce wannan? Wa halifan kaziban, ga masu rantsuwa da Allah akan ƙarya. Ya raunar hayata magana, sun ɗauki rayuwa a matsayin ganima. Wal mauta maghrama, sun riƙi mutuwa a matsayin kamar wato tara ce. Wa idza da'a wahidun min khiyari, idan wani zaɓaɓɓe daga cikin su yayi addu'a, fa la yustajabu la, ba za a karɓa masa addu'arsa ba. Wa taqillu 'ishatu dunya, jin daɗin rayuwar duniya zai karanta. Kaga mutum bai san abin da ya mallaka ba, amma shi kadai na fama da ciwo kala bakwai. Yana da diabetes, yana da hawan jini, yana da blood cancer, duk wani abu da zai hana shi ya ci kuɗinsa sai Allah hana mai. In ma lafiyar shi lau, yana cikin ganiyar samun kuɗin sai ya mutu. Allah ka tausaya mana. Annabi Muhammad ya ce zamanin zai zo wato hannun ulama, za a dinga wulaƙanta malamai. In kuma ƙarya ne a ƙaryata ne. Tsakaninku da Allah, yau a Najeriya da malamai da mawaƙa suwa suka fi daraja? Tun da Allah ya halicci Najeriya fa, tun da Allah ya halicci Najeriya ba a taɓa gwamnatin da malamai suka kafa ta ba sai wace. Amma kuma babu gwamnatin da malamai ke shan azaba la raiba fihi, babu kokonto a cikinta irinta. A ƙasar ne shugaban ƙasa ya kalli wani mawaƙi ya ce wai ɗan uwansa, mu da abokan gabansa ne. Wato hanul ulama, za a dinga wulaƙanta malamai. Wannan rigar da alaran Malam Nasir ya saka yanzu, wani na nan ciwon shi zai tashi, wai a ce aran ma ne da shadda girar. Amma karuwa ta wuce bai ji haushi ba, dan daudu ya wuce bai ji haushi ba, barawa ya wuce bai ji haushi ba. Wa yake bakin ciki da shi? Almajiri da malami. Wato sabbul fuqara, za a dinga zagin talakawa, ba a yi muku aiki ba a zage ku. Annabi Muhammad ya ce hadisuhum fiha al-ghiba, labaran mutane ko ina ka zauna zai koma cin naman mutane yan uwansu. Wa fakihatuhum fiha an-namima, kayan marmarin mutane zai koma annamimanci. Fujuratuhum ahla min al-asal, mutane fajircin su zai fi musu daɗi fiye da zaƙin zuma. Wa hasanatuhum amarru min al-hanzala, kuma kyawawan ayyuka za su dinga musu ɗaci fiye da guna. Idza ra'aw haqqan tarakuhu, da sun ga gaskiya sai su barta. Wa idza ra'aw batilan ittaba'uhu, da sun ga ƙarya sai su bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan lokacin ya zo, yura fihim sultanu kazi'ib aw kal asad, za ku ga shugabanni sun zama kaman zakuna. Wato idan ka kalli Najeriya fa za ka ɗauka dan mu annabi ya saukar da hadisi. Wai yau fa idan kana APC kai kana cikin muminai, duk laifinka ba laifi ba ne. Amma fa in dai ba ta ciki, to kai ne masifa da bala'i ta sauka a kanka. Walwali ka zai wal fasiqu kal kalb, fasikai za su zama kaman karnuka, ba su jin kunyar fasikanci. Wal munafiqu kasu'ban, munafikai za su zama kaman kumurcin maciji. Wal mu'minu kashati da'ifa, Mai imani zai zama kamar wata tinkiya mai rauni. Fa iza kana al'amru kazalik, idan al'amari ya zama kamar haka, alqallahu alfitana fi sa'ir al-ardi, Allah zai sauko masifa a arewa, ya sauko masifa a kudu, ya sauko ta gabas, arewa, yamma, kudu, a kusa da nesa, da birni da ƙauye. Fitinar maza daban, ta mata daban, ta talakawa daban, ta matsewa, ta masu kuɗi daban, ta masu mulki daban, ta waɗanda ake mulka daban, in ji Annabi Muhammad. Menene mafita? Shine riƙo da tauhidi.
Na'am.
Duk al'ummar da suka riƙe tauhidi, su taka ɗaiɗai duk inda suka ga dama, babu abin da zai same su. Su bar shirka, a yi riƙo da sunnar Annabi Muhammad, a bar bidi'a, a yi riƙo da imani, a bar munafurci, kuma a fito a gaya wa juna gaskiya, a fito a gaya wa juna gaskiya, a fito a gaya wa juna gaskiya.
Na'am.
Kun gan mu nan, wallahi duk sanda muka fito, mukan fito da niyyar ɗayan biyu ne: imma mu dawo wa imma a dawo da mu, imma mu dawo wa imma a dawo da mu. Tunda Annabi ya gaya wa Abazar al-Gaffari, qulil haqqa walau kana murra, faɗi gaskiya komai ɗacinta, wallahi sai mun faɗi. Ranar tafiya lahira, ranar babu zaman duniya. Kowa ya sani mutanenmu wallahi ba ma jin daɗi, wallahi tallahi ba mu jin daɗi, wallahi ba mu jin daɗi. Duk wani abu da kake ga ana mana da sunan kyautatawa, idan ka ba a hankali za ka samu na ka samu ake yi, tawaya mu ake yi, rusa mu ake yi. Kuma Annabi Muhammad ya ce laisa minna man da'a ila asabiyya, duk wanda ya kira zuwa ga kabilanci, Annabi ya ce ba ni ba shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka addu'o'in da muka saba yi yau ma za mu yi su a Legas. Ya Allah, duk wanda dawowar shi mulki alheri ne, Allah ka dawo da shi. Ya Allah, duk wanda dawowar shi ba alheri ba ne, Allah ka sa ya mutu. Wanda bai ce amin ba, Allah ka hada hadda shi. Allah, duk wanda zaɓensa zai zama mana alkhairi, Allah ka bashi. Wanda duk zaɓensa ba alkhairi ba ne, Allah ya sa ya mutu. Ya wadudi, ya zal arshil majid, ya fa'alil lima yuridu. Allah, mu masu rauni ne, mun kawo kuka gare ka. Duk wanda ake hada baki da shi ake zaluntar mu, Ubangiji Allah ka aiko masa da cutar da bata da magani. Ya Allah, ka ɗora masa bala'in da ba zai iya ɗauka ba. Ya Allah, ka haramta masa jin daɗin rayuwa. Ya Allah, kai shaida ne, mu muka kafa gwamnatin nan ana gana mana azaba. Allah ka bi mana hakkinmu, Allah ka bi mana hakkinmu, Allah ka bi mana hakkinmu. Wanda zai biyo hanya ya ce wai zai kama ni saboda wannan addu'ar, Allah ka sa a kama shi akan hanya. Ya Allah, ka sa a neme shi a rasa. Wanda bai ce amin ba, Allah ya sa mota ta kaɗe shi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Gabatar da addu'a yanzu insha Allah.